Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a sabon labarinmu mai taken Laifin Mijina Ne. Laifin Mijina Ne littafi ne da zai faɗakantar da ku ya kuma nishaɗantar da ku, kana ya wa'azantar da ku ta hanyoyi da dama. Ku dai kawai kada ku manta da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bismillahirrahmanirrahim. Laifin Mijina Ne. Babi na farko. Victoria Island, Lagos. Wani katafaren building ne wanda ba zan iya faɗan hawa nawa ba ne. In dai zancen haɗuwa ne, Lagos Continental Hotel ƙarshe ne wajen haɗuwa. Wanda hamshaƙan masu kuɗi da manyan ƙasar kaɗai ke samun damar ziyartar wannan hotel. Sai kuma wanda Allah ya kira yana da rabon kwana a ciki. Saboda talaka dai ba shi da hanyar kwana, ana neman na abinci. Wani ma har ya gama rayuwarsa ya koma ga Allah ba zai taɓa riƙe irin wannan kuɗaɗen ba. Fatanmu shi ne gamawa da duniya lafiya da kuma samun kyakkyawan ƙarshe da samun dace a lahira. Kowane dare ana biyan 320K kuɗin ɗaki ɗaya. Akwai Royal Suite a ciki wanda na manyan VIP ne, kuɗinsu ya fi wannan. Shi yasa na ce talaka ba zai kusanci wannan hotel ɗin ba. Tana zaune saitin window tana kallon masu shawagi bakin pool ɗin wajen. Wasu couples ta hango can gefe suna kallon screen ɗin waya. Fuskokinsu ɗauke da murmushi, hannayensu sarƙe da juna. Matar tana kwance jikin mijin suna murmushi. Kana ganin su zaka shaida masoyan asali ne masu matuƙar ƙaunar juna. Limshe ido tayi tana mai ƙara kallon su, take zuciyarta ya fara bugawa a hankali. Tashi tayi ta koma cikin ɗakin ta zube bisa gado, idanuwanta a limshe. Wankan tarwaɗa ce mai matsakaicin jiki da yalwatacciyar gashin gira. Tana da lips masu ɗaukar hankali, hancinta dogo ne mai ɗan faɗi amma daidai misali. Kyakkyawa ce daidai misali, fatar jikinta ya bayyana alamar hutu. Sanye take da turkey waist riga da wando masu santsi baby pink. A gaban rigar an rubuta "I'm a queen" da manyan haruffa. Kanta babu kitso, ta yi packing da ribbons masu ɗaukar hankali. Gashinta ba mai tsawo sosai ba amma tana da shi daidai gwargwado. Kallo ɗaya za ka mata ka shaida 'yar gayu ce saboda irin shigar da ta yi. Ga kuma hujin hanci uku a waje ɗaya. Ta jera masa abin kwalliya, haka nan kunnenta mai huji three. Duk ta sanya musu wasu mini fashion design. Wayar ta ƙirar Samsung ce ta yi ƙara. Sai a lokacin ta buɗe idanu ta tashi cike da kasala ta ɗauki wayar tana duba sunan mai kiran. Momi aka rubuta, take murmushi ya bayyana fuskarta. "Hello Momi na." Shiru ta yi kuma ta fara gaisawa, daga nan ta ce, "Eh, sun fita da babansa." Ta turo baki ta ce, "Ni bana jin daɗin jikina ne. Ina ganin ma maybe gobe za mu koma." Eh, insha Allah. Okay, to shikenan, thank you, ina su Siya? Shiru ta yi sai kuma ta murmusa ta ce, "Alright, I will do that. Na gode, a gaida gida." Da nan da nan wayar da ta fara yi can ta shiga WhatsApp, dama akwai free wifi a duka ɗakunan. Messages nata ta fara dubawa. Sai kuma miss call da ta gani na ƙawayen nata. Murmushi ta yi ta fara buɗe messages, sai kuma ta fita ta koma status tana kallo ɗaya bayan ɗaya. Hotunan da ta yi mostly wanda ta tura ƙawayenta. Sun saka a status. Murmushi take tana jin farin cikin yadda suke nuna mata soyayya da kulawa, a gaskiya ta yi dacen ƙawaye. Gabanta ne ya yi ras a yayin da ta yi karo da status ɗin mutumin nan, ta ƙura hoton idanu. Tana jin wani iri cikin zuciyarta. Hakika Allah ya jarabce ta da son wannan bawa kuma babu yanda ta iya. Hannunta rawa yake wajen rubuta "nice shot". Ta masa sending, yana online amma bai buɗe ba. Kwanciya ta yi tana kallon profile pic nasa, ya yi matuƙar kyau cikin wani blue black suit da wani expensive watch da yake kallo tamkar mai duba time. Numfashi ta sauke yayin da ta ga yana typing, ta ƙura wayar ido. Saƙon ya shigo, ya rubuta "Thanks." Shikenan, babu ƙari bayan wannan. Take wani baƙin ciki ya mamaye zuciyarta. Har numfashinta na ɗaukewa sai kuma ta rubuta "How have you been, dear?" Ya buɗe amma sai da ya share minti 10 tana jira babu reply. Har ta cire rai ta fita daga chat nasu ta shiga na Fauzi. Tana duba message da ta mata ta karanta amma ba ta jin za ta iya reply saboda zuciyarta babu daɗi. Haka ta fita akan za ta ijiye wayar sai ga message na mutumin nata ya shigo. "I'm good." Murmushi ta yi ta sake rubuta that. Ta fita daga WhatsApp ɗin ta buɗe TikTok tana kallo, a nan ne ta samu sauƙin abin da take ji a cikin zuciyarta.
12 p.m. aka buɗe ƙofar ɗakin, wani kyakkyawan mutumi fari amma ba sosai ba, yana da ɗan haske ya shigo riƙe da hannun wani yaro wanda ba zai wuce ɗan shekara 7 ba a duniya. Bakinsu ɗauke da sallama ta amsa fuska ɗauke da murmushi ta ce, "A yawo sai yanzu kenan, welcome back." "Thanks Ummu, ya kaɗaici?" Mutumin ya faɗa yana ƙoƙarin zama daidai bakin gadon. Yaron ya ƙarasa kusa da ita. "You really miss a lot wallahi. We even went for shopping." Hararansa ta yi ta ce, "To ni me kuka siya min?" Mutumin ya amsa da "Nothing of course." Kama isa wallahi sai kun biya ni, let me see what you guys bought. Dariya suke mata nan ta tashi ta yi hanyar living room, suka ruga a guje suna rigirgen zuwa. Yola, Adamawa State. Chatting take fuskar ta ɗauke da murmushi, kallo ɗaya zaka mata ba zaka ko ƙara ba. Ba wai saboda muni ba, a'a. Fara ce sol kyakkyawa ajin ƙarshe, agogon falon ya nuna ƙarfe 1 saura kwata. Amma har wannan lokacin kayan bacci ne a jikinta, rigar ta yi dukun-dukun. Ga gashin kanta a hargitse. Shi falon karan kansa bakin gani. Zani ɗauri ƙirji ta ɗora bisa rigar baccin nata. Chat take cikin kwanciyar hankali, ga falon nata plate ɗin abinci da kayan yara ne a zube. Yasmin kenan matar mijinta, shalilan miji, 'yar gaban goshin miji. Chatting take cikin groups ɗin kowane ƙawayen nata da take matuƙar ji da su. Group ɗin manyan mata masu aji kenan. Da ta maida shi tamkar ibada, kullum tana ci kar a yi babu ita. Agogon ya buga ƙarfe 1 daidai shine ta ɗaga fararen idanuwanta ta kalla. Taɓe baki ta ce, "Ikon Allah, yanzu har 1 ta yi. Yau kuma lokacin ya yi gudu. Bari na tashi na ɗora lunch, na san Habibi yana hanyar ɗauko yaran nan daga school." Cikin group ɗin ta koma ta musu sallama akan za ta dawo anjima. Plate ɗin ta fara tattarawa tana yi tana zagin yaran. A haka dai aka samu aka gama, ta ɗauki tsintsiya ta yi shara. Sannan ta koma kicin, nan ma a hargitse har ta rasa ta ina za ta fara. Kawai ta nemi tukunya wanda gaba ɗaya ta ɓata sun cika sink ɗin. Wanke-wanke ga kicin iya kicin amma babu kyan gani. Wani mai ɗan girma ta wanke, ta buɗe freezer ta ɗauki kifin ice fish ta fara gyarawa. Jollof ɗin shinkafa ta haɗa a daddafe. Ta gama zuba komai ta ɗan tsaftace kicin ɗin sannan ta koma bedroom. Nan ma gadon a hargitse, ga can kayan wanki. Ta samu ta gyara sama-sama sannan ta shiga toilet ta zuba jikinta ruwa. Babu wani wankan arziki ta fito ta saka wata armless gown. Ta bankaɗe turare, babu batun sallah ta wuce kicin. Ta ƙarasa girkin tana yi tana wanke-wanke har ta gama. Tana zuba abinci a flask ta ji tsayuwar motar mijin nata. Nan wani murmushi ya subuce mata, bata san lokacin da ta furta "Alhamdulillah. Na samu na gama kafin wannan sarkin complaint ɗin ya shigo." Ta gama ta ƙara gyara kicin ɗin sannan ta fito falon daidai lokacin da ya shigo tare da sallama. Yana riƙe da kyawawan yaran nasu 'yan mata su biyu. Suna haɗa ido ya sakar mata lallausan murmushi ta ƙarasa jikinsa. "Habibi na, barka da zuwa." Ya saki yaran ya rungume ta, a koda yaushe ƙara son matarsa yake. Duk da dai wasu lokutan baya son abubuwan da take, amma da sauƙi zai gyara ta, gashi ta fara rage ƙazantar da. Ya ofis? Alhamdulillah, ya zaman gida? Fari ta yi da ido, lafiya ƙalau, sai kewarku da na yi. Nan ta juya gun yaran. 'Yan matan Daddy oyoyo, ta rungume su tana murmushi suka ƙarasa ciki. An interesting love story you can't. Manyan paper bags masu kyau ta samu a falon bisa kujera two seater. Tana ƙoƙarin buɗewa ya ƙarasa ya fizge, tana dariya ta ce, "Ok fine, na haƙura, a buɗe na gani." Ya juya wajen yaron nasa ya ce, "Adil, ka amince a buɗe mata?" "Yes Abi," ya amsa yana murmushi. Nan ya juye kayan gaba ɗaya. Takalma top na maza na Adil ɗin, sai su wristwatch nasa da kuma wasu polo shirt da tarkacen chocolate da perfumes. Kamar yadda ya faɗa kuwa babu abin da ya siya mata, taɓe baki ta yi ta juya za ta koma cikin ɗaki. Ya yi saurin riƙe mata hannu yana dariya. "Sorry Umma Fadil, zo ki zaɓi turaren da ya miki cikin waɗannan." "No, thank you." Fushi kike yi kenan, forget. I'm starving, bari na kira room service for a lunch. Ba shi da option haka ya cika ta wuce wajen telefon. Tana kiran hotel service ɗin nasu. Bayan like 30 minutes aka ƙwanƙwasa ƙofa, ya tashi ya karɓo abincin da aka kawo musu. A ƙasan kafet suka zube suna ci, babu mai magana har suka gama. Ta tashi ta koma bedroom, wanka ta yi ta ɗora alwala don lokacin sallah ya yi. Abaya ta saka maroon colour mai duwatsun silba mai guntun zip a gaba, ta fesa turaruka sannan ta tada kabbara ta yi sallah.
Haka suka kasance kowa na harkar gabansa, suna riƙe da wayoyinsu. Har dare yake shaida mata cewa gobe za su koma. Ta yi murna ba kaɗan ba saboda gaba ɗaya garin ya ishe ta. Bayan isha ya ce mata za su fita strolling. Ta ce ba za ta je ba, haka ya ɗauki Adil suka yi tafiyarsu. Ta gama duk wani abu da za ta yi, ta yi wanka, ta saka kayan bacci. Ga ƙamshin turaruka daban-daban, ta haye gado ta kwanta. Tunaninsa ya faɗo mata a rai, ta lumshe ido a hankali ta furta, "Sadiq." Murmushi take tana tuna kyakkyawan fuskarsa. Allah sarki rayuwa. Yanzu shi kenan har abada ba za su mallaki juna ba. Wata zuciyar ta ce kar ki cire tsammani, haka nan zuciyar ta ya ayyana mata. Ta kira sa a waya, ta ɗauki wayar ta danna lambobinsa da ta haddace, wayar ta fara ringing. Har ya katse bai ɗaga ba. Sai ta sake kira a karo na biyu, yana gab da yankewa ya ɗaga. Cikin wannan voice nasa da ke zautar da ita a koda yaushe. "Assalamu alaikum Aisha, ya kike?" Wani yar ta ji a jikinta gaba ɗaya ya gama kashe mata jiki har ta kasa magana. "Hello, are you there? Ina wuni? Fine, ya gida, ya mai gidan da son?" "All fine," ta amsa a gajarce. Shiru suka yi, ce, "Lafiya kira da wannan dare haka?" Nan da nan hawaye tare tana ƙoƙarin danne su ta ce, "Allah sarki mai, yanzu ba ni da damar kiran ka kenan har kake wani. Wait Aisha, ke fa matar aure ce. Me yasa za ki kira ni for no reason? Shin mijinki ya san za ki kira ni?" Kuka ta fara masa, ya shiru yana sauraron ta, ya kasa magana. Da zamanin baya ne da ya fara aikin rarrashi, amma kash. "I'm sorry, please." Yana gama faɗar haka ya kashe wayar. Cillar da ita dai ta fara kukan da ƙarfin gaske. Ta yi mai isarta kafin ta daina, tana tunanin rayuwarsu na baya. Tabbas duk wacce ta rasa masoyi ta yi babban rashi. Yanzu Allah kaɗai ya san adadin matan da suke danna zukatansu suna zaman haƙuri a gidan mazajensu. Yanzu haka kowa take ji cikin zuciyarta. Kamar yadda take ji, ko dai nata daban ne? Tambayar da ta kasa samun amsar ta kenan. Amma me yasa kwata-kwata Sadiq ba zai saurare ta ba? Baya ba ta chance ko na minti ɗaya ne baya sauraron ta. Tun bayan auren ta ya daina ɗaga calls nata. It just recently ne ya fara replying messages nata. Zuciyarta babu daɗi, haka ta kwanta har bacci ya sace ta. Ba su dawo ba sai around 10 suka shigo a gajiye, kowannensu wanka ya, suka ci snacks ɗin da suka shigo da shi. Sauran suka ijiye a freezer. Na yi mamakin ganin Abi ya dawo falo ya kwanta bisa three seater. Bayan ga matarsa can ta baje a gado tana bacci. Ko kallon inda take bai yi ba, ya dawo falo kusa da Adil suna kallon wani American movie. Har bacci ya ɗauki Adil. Ya gyara masa kwanciya, sannan ya ɗauki wayar sai shiga media ya gama leƙe-leƙensa. Kafin ya kwanta har 1 a.m. Ƙarfe nan ta same su ne a General Murtala Muhammad International Airport, Lagos. Kowanne ya yi shiga ta alfarma, suna zaune a ɓangaren VIP. Suna jiran time ɗin boarding nasu ya yi su wuce gida. Ummu Adil hankalinta na kan waya. Tana can gefe, Adil kuwa yana kusa da babansa. Suna buga game cikin tab nasa. Fari ne sosai sanye yake cikin suit army green da inner off white shirt. Ya yi fitting nasa sosai, ya ƙara fito da kyawunsa. Wani ƙamshi na musamman ke tashi a jikinsa. Ya ƙarasa inda take tare da sallama, ta ɗago ido ta amsa kafin ta sauke idanuwanta. "May I sit here, please?" Hararansa ƙasa-ƙasa ta yi ta ce, "Sai ka nemi permission? Ya saboda zan zauna kusa da beauty queen?" Murmushi ne ya subuce mata, ni kuwa na ce mata da son ya ba su. Ni kuwa na ce mata da son a yaba su. Ta ɗaga kai suka haɗa ido, take zuciyoyinsu suka ba da wani sauti. Ta yi saurin kau da kai ta ce, "Tare nake da family na, ga su can, but you may sit." To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za.